Kamar ƙwanƙwasa ƙofa nake ji.
Ba kama ba ne.
Na shiga uku, matata ce.
Kai baka ce ba za ta dawo ba.
Gashi ta dawo.
Na shiga uku, wayo Allah.
Wayo Allah.
Ni fa gaba ɗaya zuciyata ta ƙi yadda da wannan saurayin antin.
Look Mubarak, ni dai don Allah abin da zan gaya maka shine duk abin da ya dace ka yi, saboda akwai matsala, ba na son 'ya'yan kasiran nan su jefa ma cikin wahala.
Most people are tormented by the conflict between their fear of standing out and their desire to be in the center of attention.
Baby, ba na gaya miki ba, a Ingila nake buga ball mana, a Real Madrid. Ba lallai ki ga fa an rubuta sunana ba, kin san a Ingila ana caccanza ma mutane suna, zaki ga an sa kama Binga.
Hello yawu, kana ina ne? Saboda Allah, shinkafa da wake na aike ka, ka tafi nan Maidile.
Me haka? Me wani Maidile?
To ki gaggauta rabuwa da shi, wannan ba masoyin gaskiya ba ne.
Yo to ko bata da kyau ai daurewa za ka yi, ka daure ka cije. Irin waɗannan hajiyoyin fa ba abin wasa ba ne.
Alolo International at it again with a timely web series thriller, Sabon Salo. We live in a period where people spend more time trying to influence people they don't know, neglecting the people they are next to, craving their attention. Sabon Salo.
Dan ya Rasulullahi Firiti, ki taimake ni, ki taimaki rayuwa ta Firiti, dan ya Rasu Firiti, dan girman Allah ki zo ki shiga wannan abu.
Haka na haɗuwar haka? Ashe dama baka so. Gana musgo zan shiga zafi ya kashe ni. Bari in shiga.
Why do you need worldly things to define you? Why do you need rank or a status to tell others who you are?
Ashe kai annamimi ne ban sani ba? Ka rasa wadda zaka haɗa soyayya tsakanina da ita sai ƙanwata? Jini na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Ai ban taɓa sanin cewa kai munafiki ba ne sai yau. Ya tabbata cewa kai azzalumi ne.
Kai ƙarya ne wallahi. Wannan wani irin iskanci ne? Wani ɗan iska ne ko kuma wace irin iska ce? Muna nan a cikin gari kuma a cikin gidan nan zai zo ya nemi ɗaga muku hankali ko ya kawo muku shashanci. Waye?
Why concern yourself with the capricious opinions of others who are less impressed who you really are? Sabon Salo, new web series.
Ke karama mara kunya, bai kamata a ce na biye miki ba, amma kuma ya kamata a nuna miki muhimmancin sanin yanci da kuma bambancin da ke tsakanina da ke. Ba kuma laifin ki ba ne. TikTok ne ya baki damar yin rashin kunya har ke ganin zaki iya ja da ni. To wallahi kar ki manta, sai na shuka miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa manta da ni ba.
Jama'a dan Allah ku gaya wa Hanan, idan na tashi akuyanci na irin na dabbobin da ba su da hankali nake yi. Idan kika ce zaki da ni, wallahi sai na lalata ki. Lalacewar da har iyayenki ba za su gane wace ce ki ba.
Kul ki nasu, ki tattara kanki guri ɗaya. Ki gane cewa ni ba sa'ar ki bace, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne.
To tunda harkar ta fara ba da wuta, wallahi yanzu muka fara.
Dama ni yarinya nan tun da na ga ta fara soyayya da masu bautar gashi, wallahi ni jiki na ya sanyi. Na san za a rana an sa ta zanen mahaukaciya.
What are you waiting for? Go grab your answers in this fully packed, entertaining, infotaining, edutaining, and hilarious package.
In amince miki akan wannan maganar abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Mu jingine wannan maganar, mu yi wani abun daban.
Dakata, ina da hanyoyin da zan cutar da kai kamar yadda na gaya maka a baya. Saboda haka ina son ka ban ansa a yanzu yanzun nan.
Abinda na gaya miki shine amsa. Ko ki yadda ko kar ki yadda, abinda kunnen ke ji miki shine amsa. Ba zan aikata ba. Ban zama bami ko daƙiƙin da zan ƙara amincewa da mace ba, ba ma ke ba irin wannan halin da nake ciki.
Ka saurari abin da zai biyo baya.
Sabon Salo web series directed by Ashek Isa Alolo.
Subhanallahi, sannu.
Hanan, ni kika mara?
BBC.
Na?
Ina rakwada ɗin da kuka yi da Alhaji, kunna mata.
Ni wajen tasowa ma ina ji na danna ya gudu.
Malam aka ce ka kunna da Allah can aji.
To, tarkon alƙali.
Sabon Salo new web series. Hurry, visit YouTube.
Babbar tawaga, babbar tawaga. Babbar tawaga ita ke haɗa kowa, bako da ɗan gari sai ta shigowa, wanda ke ciki ba zai ke bawa ba, har ma da nan waje ba zai ke misali ba. Boyayyen al'amari kullum shi suke ƙudiri, a duk wanda ke tare da su lallai ba daidai yake ba. Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Ni dai na gane kuma kun gane, wannan wayo ne ko kuma cuta ne. Babbar tawaga, babbar tawaga.
Nuratu, ke kaɗai ce kika san inda Hanan take, saboda ƙawarki ce. Ina neman ta a duk inda take. Idan kuma kika yi kuskuren cewa za ki rufa mata asiri, to abin da zai faru da ita zai faru da ki.
Tun lokacin da ka kira ni ka sanar da ni abin da yake faruwa, na neme ta sama ko ƙasa na rasa ta.
Ina da tabbacin cewa kin san inda take saboda ba ta yi nisa ba. Tana garin nan.
Shikenan. Zan nemo ta.
Mu je.
Don Allah ku yi min rai, kada ku ce na sanar da ku abin da ya faru.
Me kake tsoro?
Ya ce zai kashe ni, kuma ya sanar da ni cewa har ta iyayena ba zai bar su ba, su ma zai kashe su.
Gashi ni bana ƙarya. Ya za a yi kenan?
Don Allah kada ku bari ya cuce ni.
Idan har ba zan baka gudunmawa da zan kare sunanka, to ba kuwa za ta sa sunanka ko ta tona maka asiri don ta cutar da kai ba. Shi ɗan sanda abokin kowa ne. Ka nutsu ka gaya min abin da ka sani. Ni kuma na maka alkawari, hukumar 'yan sanda za ta kare rayuwarka. Ina buƙatar ku ɗauki gawan nan ku tafi da ita a asibiti. Sannan muna buƙatar tim ɗin masu autopsy.
Okay, sir.
Eh. Hello, sir. Eh, ranka ya daɗe, muna gurin da aka tsinci gawar ne. Kuma ranka ya daɗe, wannan kisan fa yana da alaƙa da kes ɗin da muke bincike a kai yanzu. Okay, sir. Okay.
Kai ne nake waya da kai?
Ni ne kike waya da ni. Duk da na gaya miki a waya sunana, yanzu zan maimaita miki sunana Jabir.
To Malam Jabiru, wani irin taimako zan maka?
Ba ni nake neman taimako a wajenki ba, ke ce kike neman taimako a wajena.
Wani irin taimako za ka yi min kuma?
Yawa. Na san ke 'yar jarida ce kuma kina yawo lungu, saƙo, ƙauyuka kina binciken manyan laifuffuka da 'yan siyasa da manyan mutane suke aikatawa kina yaɗawa.
To, amma wannan sirri ne, ya aka yi ka sani?
Duk abin da nake so in sani, ina iya sanin shi a duk lokacin da nake so in sani idan Allah ya yarda.
To, duk da haka baka gaya min wani irin taimako za ka yi min ba.
Ina bibiyar wani babban ɗan siyasa ne a ƙasar nan, kuma ina da labarinsa cikakke a hannuna Da irin munanan ayyuka ko kuma in ce laifuka da yake aikatawa a ƙasar nan. Shi yasa na kawo miki, nake so in baki domin ki yaɗa shi ko ina a ji.
Wane ne wannan?
Kin san Honorable Sidi Sani?
Honorable Sidi Sani.
Duk wani gogaggen ɗan siyasa da ya san ya isa a harkar siyasa irina yana buƙatar ya samu gogaggen ɗan jarida a kusa da shi ko 'yar jarida irinki a kusa da shi. Ba don komai ba, domin yin amfani da wannan ɗan jaridan wajen rubuce-rubuce da yaɗa positive propaganda a kan tafiyarsa da manufofinsa na siyasa. Shi yasa na neme ki, nake so ki zo mu yi tafiyan nan tare. Sannan ki faɗi ko nawa ne albashinki, zan rubuta, zan baki abinki. Kawai abin da nake so shine ki ringa rubutu masu kyau, kina yaɗawa a kafafen yaɗa labarai da social media. Wannan shi yasa na neme ki.
Ba matsala, ranka ya daɗe. Zan rubuta duk wani abu da kake so in rubuta a kanka. Amma akwai sharaɗi guda ɗaya.
Wane sharaɗi ne?
Idan har na samu labarin da zai taimaka wa aikina, ko da ya ci karo da manufofinka, zan yaɗa shi.
In dai don wannan ne, kar ki damu. Duk abin da za ki yaɗa a kaina a ɓangaren siyasa ba na tsoro, domin na san ni ba ni da wani tabo a harkar rayuwata ta siyasa. Saboda haka kowane irin labari kika samu a kaina, ko mummuninsa wanda na san ma babu shi, ki rubuta. As long as ni dai za ki jawo mun mutane ta harkar midiya ɗinku su ƙaunace ni, su so ni, su yi ra'ayin tafiyata, shi ne kawai abin da nake so da ke yanzu. Sannan duk abin da kika yi ba ki da matsala.
To shikenan, insha Allah za a yi.
Masha Allah.
Thank you.
Kar ki damu, kawai ki faɗi, ki cutting ɗin price ɗinki, insha Allah albashinki za ki ringa samun shi a kowane lokaci. Yawwa, ki faɗi ko nawa ne.
Wannan mutumin da aka tsinci gawarsa mutum ne wanda yake aiki a hotel ɗin da muka tsinci gawar Kairat. Kuma ya tabbatar mana da cewa Faruk shi ya kama ɗakin da muka tsinci gawar Kairat. Kuma ranka ya daɗe, ya daɗa da gaya min cewa Faruk ne ya umarce shi da ya ɗauki gawar Kairat ya canja mata guri.
Jimana, Detective Bahago. Just go straight to your point. Me kake son gaya min ne?
Ranka ya daɗe, ina ji a cikin jikina cewa Faruk shi ya kashe wannan kilinan. Domin ina da shaidar da ta ce min ta ga lokacin da ya kashe shi.
Ka daina yarda da abin da zuciyarka take raya maka. Ina so kullum ina ja maka kunne akan ka yi ƙoƙari ka riƙa riƙe ƙwararan hujjoji kafin ka riƙa zartar da hukunci.
Ranka ya daɗe, a yanzu haka ina da hujjoji da za su tabbatar maka da cewa Faruk ne ya kashe shi. Saboda a yanzu haka ina da wacce ta ga lokacin da yake kashe shi.
Wace ce?
Wata ce, ranka ya daɗe, kuma tana nan Faruk Lawan ya kashe shi.
A ina?
The same place da aka kashe Labiba, a nan aka kashe shi.
Look here, detective. Idan da a ce Faruk ne ya kashe wannan mutumin, me dalilin da ya sa tuntuni bai kashe shi ba a lokacin da aka kashe Kairat? In ma akwai wani abu ne na ɓoye da yake gudun kan wannan ya faɗa, ya tuntuni da aka kashe shi.
Ranka ya daɗe, mu 'yan sanda ne, mu ba lauyoyi ba ne, to bai kamata mu tsaya mana ja in ja a kan zargi da ake na kisan kai ba. Kawai ni abin da nake gani, kawai mu tattara hujjojinmu mu miƙa wa kotu, kotu su suka san yadda za su yi da su.
Ba na son mu yi gaggawan yin haka.
Don komai ba saboda kada daga baya kuma wasu hujjoji da suka fi naka ƙarfi su bullo. Kaga mun ji kunya kenan.
Shikenan ranka ya daɗe, ni mai maraba ne da karɓan duk wasu hujjojin da suka fi nawa ƙarfi, kuma hannu biyu zan karɓe su.
Ya take risk.
Ba komai sa, haka aikin yake.
Wai kai me za ka bani ne ka matsa lallai sai na rako ka gida?
A ai so nake in hutashe da kai saboda ka daina bin titi kana cin indomi da kwai da mede da sauransu a wajen masu ti. Shi sa na jawo ka ka zo gida ka zo ka ci a.
To ce maka ne ina jin yunwa? Ko kawai ka kawo ni ne ka ci min mutunci shikenan kawai ka ji daɗi?
Ba maganar cin mutunci ba ne ko in gaya ma maganganu. Kawai dai in ka yi zuciya ka nemo abokiyar zama ku zauna da ita ta dinga ma girki kana ci shine.
Ai lokaci ne ba zuciya ba ne, kai zuciyar kai?
A zuciya
Ai ba zuciya kai ba.
Sai an ji magana ya kuce wai aure lokaci lokaci ya ƙure.
Gaskiya ka ba da dariya wallahi. A'a uwar gida barkan ki dai, ashe kina ciki.
Ina ciki, yau kai ne a gidan namu?
To wallahi ni ne a gidan, gashi nan ya matsa lallai sai na rako shi gida, na rasa me zai mun.
To ai gware goranta maka, wala Allah ka yi zuciya ka yi auren ko?
To ashe ke ma goyuwa da bayansa zaki ku cashe mun.
A to ka zata za ta bi bayan ka ne? Ba za ta bi bayan ka ba. Idan ka yi zuciya kai ma ka yi ƙoƙari ka je ka ɗauko mace, amma zan baka shawara kar ka ɗauko faran mace, garin ɗauko faran mace ka ɗauko mayya. Yawwa.
Ni da kai mun taɓa magana na gaya ma ina son faran mace?
A dai ba dai abin da nake ni ka dai kiyaye.
Ha kawai yadda hodan nan take tasiri kawai ka auri fara sai kun haihu ka ga ka rasa ma waye yau.
To ba kuma yanzu dai bara in je in duba idan abincin ya nuna sai na kawo muku.
Yawwa da Allah ki dan sa Naman kan nan na jiya a waje shi a kawo mai dan na san zai buƙata.
duba wana.
Yawwa.
Allah ya sa ma bana cin naman akuya.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Mai babbar tawaga, mai babbar tawaga. Da an ga wata a samaniya za a ga zara. Ba ke ba a duniya wa zan aura. Da an zo gefen tarbiya ba ki da tsara. Sunan ki na furta ko a hira.
Kwana bakwai da za mu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne? Kai matsoraci ne, ni ɗin nan da kake gani ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan dan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙata shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwala ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwala tukun. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai, to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya ta. Kwana Bakwai.
Malam waye kai?
Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin: Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, me babbar tawaga.
Honorable, Karanta ka gani.
Ya aka yi?
Me wannan?
Kai ma dai. Wannan na san dole zama za a yi, ba magana ake akan janyewa ta takara da na yi ba, so na san dole zai yi kawai.
Karanta ka gani me aka rubuta, me wannan? Ai karantawa za ka yi. Haba.
Kai ma dai da wani daba. Me zan karanta? Wannan labarin bal ne da waye da waye, me haɗi na da shi kasan bal ba damu na ce ba.
Ka buɗe shafi na 3 za ka duba, ka ga yadda suke ta zuzuta abin.
Shafi na 3. Wannan ba sabon abu ba ne. Dama su 'yan jarida haka suke so. Idan abu ya faru sai ta zuzuta shi. Kaga, kar ku kula su. Iyakacin abin da za su yi a jaridan ne kawai. In abu a kula su ba shi kenan.
Honorable, wannan ba cin fuska ba ne? Ta hanyar da aka bi aka faɗi wannan labarin, ai dole ne za mu ce da sa ne 'yan adawa a cikin wannan abin. Ka duba ka ga yadda aka yi wannan rubutun mana.
Kaga, wannan abun a wurin ɗan siyasa ba sabon abu ba ne. Mun riga mun saba, mun san dole haka sai ya faru. Abin da za su yi a jarida ne kawai su zuzuta, idan ba a kula su ba haka zai mutu. So ka kwantar da hankalinka.
Ka san abin da nake so da kai?
Sai ka faɗa.
Dole a nemi Fa'iza. Ita take hulɗa da manema labarai. To dole ita ta san yadda za a yi ta warware wannan matsalar. Shawarar da zan baka kenan, a nemi Fa'iza. Ita ta san hanyar da za ta bi ta warware wannan matsalar. Dan kashi daɗe. In ba haka ba fa an kwanto kura fa.
Ba komai, insha Allah. Zan magana da ita kuma ba zai gagara ba. Mu ga abin da za a yi a same ta. Hello? Salamu alaikum. Faiza, kina ina ne da Allah? To da Allah ina son ganin ki. Ki zo inda muka saba haɗuwa ɗin nan, ina gura. Ok, zan jira ki 30 minutes sai kin zo.
Shine honorable, wannan abin da kai fa shine daidai fa. Amma idan ba haka aka yi ba akwai matsala.
Babu komai.
Babbar tawaga ita ke haɗa kowa.
Wallahi kaga lambar gaya nan ba ta shiga wallahi. A ƙyale sun zo shikenan. Biyo Allah lafiya?
Na zo gurin Detective Bahago ne.
Biyo Allah, ya san da zuwan ki ne kika zo?
A'a, ina son magana da shi ne. Kuma da shi kaɗai zan iya magana.
Idan ƙara kika kawo, ba shi da buƙatar sauraron ki. Me yake tafi da ke?
Akwai maganar da nake so mu yi ne. Shi kaɗai zan iya gaya mu magana.
Haka ne. To shikenan.
Ke? Wa ya baki izinin zama?
Kai haƙuri ranka ya daɗe. Ba daɗewa zan yi ba.
Me ke tafa da ke?
Na kawo ƙaran kaina ne.
Ƙarar kanki? Me ya faru?
Na kashe mutum uku.
Yaro yaro ne. Yaushe kika kashe mutum uku?
A lokuta daban-daban.
Na kashe matar babanmu sanadiyan tura ta da na yi rijiya ta karya wuya ta mutu. Sai kuma 'yar uwata uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Sanadiyan fifita da ake yi, an nuna mata so fiye da yadda ake so na. Na shaƙe ta da daddare ita ma ta mutu. Sai kuma masoyina Usman, ni ne sanadiyan kashe shi.
To, ni na ga gashi ke ba 'yar drama ba, don ban taɓa ganin ki a fim ba. Amma in tambaye ki, kin taɓa ciwon hauka ne ko kuma kina shaye-shaye?
Ban taɓa ciwon hauka ba. Hasali ma ni ko sigara ban taɓa riƙewa ba. Kuma lafiya na ƙalau nake gaya maka wa'innan maganganun. In baka yadda ba za ka iya sawa a duba ni.
Baiwa Allah, kin san hukuncin da ake yi wa wanda ya kashe rai kuwa?
Na sani, kashe shi ake yi. Ni ma so nake a kashe ni. Ba zan iya zama a duniyar nan haka ba. So nake na bi masoyina Usman.
Ramlat, kin kira ni kin ce duk abin da nake na bari in zo kina son gani na. Ina fatan dai lafiya.
Lafiya ƙalau. Kaɗan yi haƙuri, akwai wanda nake jira ne shi yasa yanzu ya zo.
Wane ne shi?
Usman, ka cika gajen haƙuri. Tunda na ce maka akwai wanda nake jira ai zai zo yanzu ko?
Dole ne gajen haƙuri. Kin san yadda nake son ki koya akan me za ki kira min wani?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tun ɗazu muke ta jiran ka, shi gashi ya zo. Amma ka je ka yi zaman ka.
Ki haƙuri, wallahi wani ɗan aiki na tsaya na ƙarasa. Sannan na
To shikenan, shine wanda na kawo maka shaddojin da na ce ka ɗinka mishi.
Okay.
Usman, tashi a auna ka ko?
Amma Ramlat.
Malam, kar ka ce min komai, kawai ka tashi a auna ka. Fitar za ka yi masa.
Okay.
Sannan kuma in ka ɓata masa ɗinki ba zan biya ka ba.
Kar ki damu, zan masa aiki mai kyau. Na san ke ma sai kin yaba.
Wake so ke dole sai na zama ɗan gayu dai? Hannun links nake so fa.
Okay.
Yawwa, na fito fes.
Matsala ɗan jiyo.
Wuyan ma kai ya matse ni sosai daidai.
Yawwa, za ma ɗinkin gayu.
Yawwa, haka nake so. Wanda ma ya zama kaman jeans. Yawwa. Shikenan? Yawwa. Amin shi dai kyau don Allah a ganni tas. Shikenan ko?
Yanzu yaushe za zuwa karɓa?
Mu bari gaskiya zuwa kamar da kwana 8 haka.
Kai. Shikenan. Ka ga dai kai ka sa min rana da kanka ko? In ka kwafsa min, ni ma zan kwafsa maka.
Ba zan baki matsala ba.
Shikenan, ba damuwa. Ragowar balance ɗinka zan cika maka idan ka gama.
To shikenan. Na gode, sai mun haɗu.
Sai an jima. Ramlat, wai ke so kike duk abin da kika tara sai ya ƙare a kaina ne?
Usman, to menene a ciki duk abin da na samu ya ƙare a kanka? Baka san yadda nake son ka ba ko? Da a ce ana ba da kyautar rai, to zan baka kyautar rayuwata. Ina jin haka ne kaɗai zai sa ka yadda cewa ina son ka.
A'a, hakan ma na yadda kuma na gode. Mai kwarkwar sinu.
Kin ga abin da aka rubuta kaina ko?
Na ɗauka godiya za ka yi min da abin da ka gani.
Godiya wata iri? Na ce godiya wace iri?
Bayan kin je kin zauna kin yi rubutu marasa ma'ana da habaice-habaice a kaina? What sort of things is this?
Ina son ka san wani abu. Cikin kashi 10 na sirrinka da na sani, kashi 1 ban rubuta ba.
Kamar yaya?
Jabir, akwai labarin da komai muninsa muna iya yaɗa shi, amma akwai labarin da hukumar bata ba mu damar yaɗawa ba.
Me kike nufi?
Ina nufin wannan labarin da ka ba, gaskiya ba zan iya yaɗa shi ba, saboda idan wanda labarin ya shafe shi ya je ya shigar da ƙara, ba mu da hujjar da za mu kare kanmu.
Wani ba ku da hujja ko kuna da hujja? Bayan maganar da na gaya miki gaskiya na gaya miki, kuma wallahi tallahi ban masa ƙage a cikin wannan maganar ba.
Gaskiya ba zan iya yaɗa wannan labarin ba, amma dai na ma alƙawari ɗaya, zan iya yin rubutu ta hanyar shagube ba kai tsaye ba.
Ashe duk maganar da mutane suke a gari ƙarya ne, suna cewa ke jajirtacciya ce ba ki da tsoro. Shi yasa na nemi nambar ki na dinga bibiyar ya za a yi mahaddaki, amma kuma da na same ki sai na samu akasin haka.
Jabir, ba ni da tsoro, amma kuma rashin tsoro na ba na ɓata mutane suna ba ne. Na san ganin an yi adalci ne akan koma waye.
In dai haka ne abin da kike faɗa an gaya miki kuma kika faɗa min, to tabbas kin yi ƙoƙari kuma na jinjina miki. Sai dai abin da nake so ki sani a harkar siyasa, wannan abin da kika rubuta kuma ke kike rena shi, to mu a gunmu a tafiyar mu ta siyasa matsala ne, domin zai iya ja mana mu rasa wasu daga cikin magoya bayan mu, wanda shi ɗan siyasa ko mutum ɗaya baya so ya rasa a duk lokacin da yake harkar siyasarsa. Ina fata kin fahimce ni.
Na fahimce ka.
Good.
Amma tun lokacin da muka yi magana da kai, kar ka manta na maka gandagarki. Na faɗa maka idan har rubutu ya biyo ta kanka, ba zan yi shiru da bakina ba, ko menene zan rubuta shi.
Fine, na ji. Ba musu zai tsaya ina yi da ke ba, ya wuce. Amma zan so na san wane ne shi wanda kike maganar ya zo ya same ki da yau abin da yake ikirarin sirri na ne.
Ni ma ban san shi ba, amma ya faɗa mana sunansa.
Me sunan nasa?
Za ka ga mun rubuta a ƙasa, Jabir.
No, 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 no. You can't be serious. Wane irin Jabir? You are joking. Jabir ɗin da baya raye?
A'a, Jabir yana raye. Sai dai ko idan fakewa da sunan wani, ba sunan shi ya faɗa min ba. Amma Alhaji, shi wannan Jabir ɗin menene haɗinka da shi?
Na'am? Kika ce Jabir? To idan har Jabir da gasken yana raye, me hakan yake nufi?
Ban gane ba, menene alaƙar ka da shi wannan Jabir ɗin?
Kai!
Ashe kana nan kana hutawa.
Labari ya baza gari.
Na me fa?
Sidi Sani zai bar garin nan.
To, ai wannan labari ne mai daɗi, amma kuma na ga baka fara'a.
Duk da akwai dalilin da yasa zai bar ƙasar nan, amma na san ba wai ya rasa tikitin takara ne yasa zai bar garin nan ba. Lallai da akwai abin da nake zargi.
To me kake zargi?
Sidi Sani ya samu matsala da yaransa Jabir, kuma hakan baya hana nasaba da abin da suka shirya a kanmu. Ba abin mamaki ba ne ko Jabir ne ya kafa masa ƙahon zuƙa, shi yasa yake so ya tsallake ya bar garin nan ya koma gidansa na London.
To idan ko duk wannan hasashen da kake yi gaskiya ne, ban ga dalilin da zai sa ka damu akan halin da Sidi Sani yake ciki ba, saboda ba ka da wani babban abokin adawa irinsa.
Abin da baki gane ba shine,
Idan Jabir ya nemi Sidi Sadi ya rasa, to tabbas zai iya dawowa kanmu. Ya yi ƙoƙarin ya ɓata mana harkokinmu na siyasa, saboda ya zauna da Faruk, ya san duk abin da muke shiryawa.
This is serious. To yanzu menene abin yi?
Jabir zai zama mana gagarumar matsala. Ya zama dole mu nemo shi mu kuma dakatar da shi.
Ta.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ya dai lafiya kuwa?
Ramlat ce take hannun 'yan sanda. Yanzu haka ma tana can a tsare.
Ramla tana hannun 'yan sanda. Me ta haka?
Wallahi ni ma ban sani ba. Domin kusan kwana 2 kenan yanzu rabona da ita. Amma na ji kishin kishin ana cewa wani matsala ne a tsakaninta da wani ɗan siyasa.
Ramlat ba ta jin magana ko kaɗan.
Na san koma menene ta aikata. Ba zai gagare ka ba ka sa hannu a fitar da ita. Dan Allah.
Ba damuwa, zan bincika in ji. Sai mu ga yadda za a bullo abun. Na san dai abu ne da ba zai gagara ba insha Allah.
Na gode.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, me babbar tawaga.
Ya kamar kwankwasa ƙofa nake ji.
Ba kama ba ne.
Na shiga uku, mata ta ce.
Kai baka ce ba za ta dawo ba.
Gashi ta dawo.
Na shiga uku, wayo Allah.
Wayo Allah.
Ni fa gaba ɗaya zuciyata ta ƙi yadda da wannan saurayin antin.
Luke Mubarak, ni dai don Allah abin da zan gaya maka shine duk abin da ya dace ka yi, saboda akwai matsala, ba na son 'ya'yan kasiran nan su jefa ma cikin wahala.
Most people are tormented by the conflict between their fear of standing out and their desire to be in the center of attention.
Ah, baby, ba na gaya miki ba, a Ingila nake buga ball mana, a Real Madrid. Ba lallai ki ga fa an rubuta sunana ba, kin san a Ingila ana caccanza ma mutane suna, zaki ga an sa Kama Binga.
Hello yawu. Kana ina ne saboda Allah? Shinkafa da wake na aike ka, ka tafi nan Maidile.
Me haka? Me wani Maidile?
To ki gaggauta rabuwa da shi, wannan ba masoyin gaskiya ba ne.
Yo to ko bata da kyau ai daurewa za ka yi, ka daure ka cije. Irin waɗannan hajiyoyin fa ba abin wasa ba ne.
Alolo International at it again with a timely web series thriller, Sabon Salo. We live in a period where people spend more time trying to influence people they don't know, neglecting the people they are next to, craving their attention. Sabon Salo.
Dan ya Rasulullahi Firiti, ki taimake ni, ki taimaki rayuwa ta Firiti, dan ya Rasu Firiti, dan girman Allah ki zo ki shiga wannan abu.
Haka na haɗuwar haka? Ashe dama baka so. Gana musgo zan shiga zafi ya kashe ni. Bari in shiga.
Why do you need worldly things to define you? Why do you need rank or a status to tell others who you are?
Ashe kai annamimi ne ban sani ba? Ka rasa wadda zaka haɗa soyayya tsakanina da ita sai ƙanwata? Jini na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Ai ban taɓa sanin cewa kai munafiki ba ne sai yau. Ya tabbata cewa kai azzalumi ne.
Kai ƙarya ne wallahi. Wannan wani irin iskanci ne? Wani ɗan iska ne ko kuma wace irin iska ce? Muna nan a cikin gari kuma a cikin gidan nan. Zai zo ya nemi ɗaga muku hankali ko ya kawo muku shashanci. Waye?
Why concern yourself with the capricious opinions of others who are less impressed who you really are? Sabon Salo, new web series.
Ke karama mara kunya, bai kamata a ce na biye miki ba, amma kuma ya kamata a nuna miki muhimmancin sanin yanci da kuma bambancin da ke tsakanina da ke. Ba kuma laifin ki ba ne. TikTok ne ya baki damar yin rashin kunya har ke ganin zaki iya ja da ni. To wallahi kar ki manta sai na shuka miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa manta da ni ba.
Jama'a dan Allah ku gaya wa Hanan idan na tashi akuyanci na irin na dabbobin da ba su da hankali nake yi. Idan kika ce zaki da ni wallahi sai na lalata ki. Lalacewar da har iyayenki ba za su gane wace ce ki ba.
Kul ki nasu, ki tattara kanki guri ɗaya. Ki gane cewa ni ba sa'ar ki bace, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne.
To tunda harkar ta fara ba da wuta, wallahi yanzu muka fara.
Dama ni yarinya nan tun da na ga ta fara soyayya da masu bautar gashi, wallahi ni jiki na ya sanyi. Na san za a rana an saci zanen mahaukaciya.
What are you waiting for? Go grab your answers in this fully packed, entertaining, infotaining, edutaining, and hilarious package.
In amince miki akan wannan maganar abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Mu jingine wannan maganar, mu yi wani abun daban.
Dakata, ina da hanyoyin da zan cutar da kai kamar yadda na gaya maka a baya. Saboda haka ina son ka ban ansa a yanzu yanzun nan.
Abinda na gaya miki shine amsa. Ko ki yadda ko kar ki yadda, abin da kunnen ke ji miki shine amsa. Ba zan aikata ba. Ban zama bami ko daƙiƙin da zan ƙara amincewa da mace ba, ba ma ke ba irin wannan halin da nake ciki.
Ka saurari abin da zai biyo baya.
Sabon Salo web series directed by Ashek Isa Alolo.
Subhanallahi, sannu.
Hanan, ni kika mara?
BBC.
Na.
Ina rakwada ɗin da kuka yi da Alhaji? Kunna mata.
Ai ne wajen tasowa ma ina ji na danna ya gudu.
Malam, aka ce ka kunna da Allah can aji.
To, tarkon alƙali.
Sabon Salo new web series. Hurry, visit YouTube